Tare da sallama ga labaran, mai karantawa Bashar Baban Gumel. A yayin da aka shiga rana ta biyar da fara zanga-zangar kuncin rayuwa a ƙasar nan, an ga ɗaruruwan masu zanga-zangar sun bi titunan waɗansu jihohin arewacin ƙasar nan da birnin Legas. Haka zalika an ga wasu masu zanga-zangar da suke haɗuwa a wasu ɓangarorin birnin tarayya Abuja da birnin Fatakwal. A wasu jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan da suka haɗar da Zamfara da Kaduna, an ga fitowar masu zanga-zangar da dama, inda waɗansu daga cikinsu suka riƙa ɗaga tutar ƙasar Rasha. Wasu fayafayen bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta, an ga waɗansu masu zanga-zangar riƙe da tutar ƙasar Rasha suna nuna damuwarsu akan karuwar matsalolin tsaro a yankunansu. Sai dai ba san dalilin da ya kawo ɗaga tutar ƙasar ta Rasha ba a cikin zanga-zangar, inda ake fargabar yin hakan zai iya baiwa al'amarin wata fassara daban. Babban hafsan tsaron rundunar soji na ƙasar nan Christopher Musa ya ce ba za su amince da ɗaga tutar wata ƙasa a Najeriya ba.
To carry Russian flags in Nigeria, Nigerian sovereignty, that is crossing the red line and we will not accept that.
Christopher Musa ya bayyana haka bayan wata ganawa da suka yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Babban hafsar rundunar tsaron ya ce lokacin da aka fara zanga-zangar ta kasance ta lumana, sai dai daga baya waɗansu ɓata gari sun shiga cikinta domin tayar da tarzoma. Ita ma hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce ta kama waɗansu teloli da ake zargin suna ɗinka tutocin na ƙasar Rasha a jihar Kano. Hukumar ta DSS ta ce ta kuma kama waɗanda suka bayar da aikin ɗinka tutocin, inda ta ci gaba da gudanar da bincike akan al'amarin. A birnin tarayya Abuja ma an ci gaba da gudanar da zanga-zangar a cikin birnin da waɗansu sassa kaɗan da ke wajensa, sai dai kuma zanga-zangar bata gudana a yawancin sassan birnin ba, inda al'umma suka ci gaba da gudanar da rayuwa da suka saba ta yau da kullum ba tare da wata fargaba ba. Haka zalika an buɗe kasuwanni a sassa da dama na birnin, inda aka ci gaba da gudanar da harkokin kasuwanci a cikinsu. A Kaduna, birnin gwamna kuwa, gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita na sa'o'i 24 a babban birnin jihar da Zaria. Wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar ta hannun kwamishina mai kula da harkokin tsaro a jihar Samuel Aruwan ta ce akwai kwararan hujjoji da suka nuna cewa ɓata gari sun ƙwace zanga-zangar, waɗanda suka riƙa ɓannatawa tare da sace kayayyakin gwamnati da na sauran al'umma. Gwamnatin ta shawarci al'ummar jihar da su kiyaye dokar tare da kasancewa a cikin gidajensu, yayin da jami'an tsaro za su ci gaba da aiki don tabbatar da tsaron lafiyar al'umma. Jihar Kaduna dai ta zamanto ta baya-bayan nan da ta sanya dokar hana fita saboda yadda zanga-zangar ta rikide zuwa tarzoma. Ita ma gwamnatin jihar Plateau ta sanya dokar hana fita tsawon sa'o'i 24 a karamar hukumar Jos ta Arewa da garin Bukur da ke karamar hukumar Jos ta Kudu. Wata sanarwa da ta fito daga ofishin gwamnan jihar Caleb Mutfwang ta ce dokar hana fitar da aka sanya wani mataki ne na daƙile ayyukan waɗansu ɓata gari da suke son yin amfani da zanga-zangar wajen lalatawa ko kuma sace dukiyoyin al'umma. Sanarwar ta ce bayan wani nazari da gwamnatin jihar ta yi da jami'an tsaro, ta gano cewa waɗansu matasa ɗauke da adduna, wuƙaƙe da sanduna da sauran muggan makamai sun ɗauki aniyar hana zaman lafiya da jihar take da shi tun lokacin da aka fara zanga-zangar. A wasu ɓangarorin jihar Katsina ma dai an ci gaba da gudanar da zanga-zangar, sai dai kuma waɗansu daga cikin masu zanga-zangar sun zauna sun gudanar da karatun Alkur'ani mai girma, saɓanin yadda aka riƙa gudanar da tattaki a wasu ɓangarorin ta. Tun daga ranar 1 ga watan Agusta na bana ne dai al'umma a jihohi da dama na ƙasar nan suka fara gudanar da zanga-zangar, wadda aka riƙa dangantawa da shiga halin kunci da neman sassauci akan waɗansu tsare-tsaren gwamnati da suka haifar da matsalolin rayuwa a cikinta. Ƙarshen labarin kenan.